كفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 24 kenan za mu gabatar a sharhin Khulasatu Targhib da muke gabatarwa, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri. Mai rasuwa a hijira ta 656, shekaru 789 da suka shige. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahma. A yau za mu karanta hadisi na 26 insha Allah, yana shafi na 24. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan wuce ibadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه. An karɓo hadisin daga Anas bin Malik, yardan Allah ya tabbata gare shi. Ƙala Anas ya ce, ja a thalathatu rahatin, wasu mutane uku sun zo. Da Larabci idan aka ce an rahatu, mutanen da ba su wuce 10 ba. An samu lokaci da wasu mutane suka zo ila buyuti azwajin nabi, suka zo gidajen matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sahabbai ne. An taɓa samun wani lokaci waɗanda wasu mutane uku suka zo gidajen matan Annabi sallallahu Alaihi wasallam, yas'aluna an ibadatin nabiyyi sallallahu Alaihi wasallam, suna tambaya game da ibadar Annabi. Wato sun zo ne su tambayi matan Annabi sallallahu Alaihi wasallam yaya ibadarsa take. Falamma ukhbiru, a lokacin da aka ba su labarin yadda ibadar Annabi take, ka annahum taqalluha, sai ya kasance kamar sun rena ibada. Ka annahum taqalluha, wato sai suka nuna alamar sun raina ibadar da Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake yi. Faƙalu, sai suka ce, to wa aina nahnu minan nabiyyi, ta yaya ma za mu haɗa kawunanmu da Annabi? Wato ta yaya darajarmu da ta Annabi sallallahu Alaihi wasallam za ta zama ɗaya? Ai ba abin mamaki ba ne don Annabi bai tsananta ibada ba. Qad ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, saboda shi an riga an gafarta masa zunubinsa da ya gabata da ma zunubin da ya jinkirta. To tunda Allah ya gafarta ma Annabi sallallahu Alaihi wasallam don Annabi bai tashi ya tsananta ta wajen ibada ba, wannan ba abin mamaki ba ne. Wato suna nufin tun da mu ba a gafarta mana ba, bai kamata mu kwaikwayi manzon Allah ta yanda aka bayyana mana yana gudanar da ibadarsa ba. Qala ahaduhum, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, amma ana, ni kam, fa inni usalli laila abadan, zan riƙa yin sallah tsawon dare har abada. Wato ya yi ma Allah alkawari zai riƙa kwana yana sallah. Wa qala akhar, wani ya ce, ana asumu dahara, ni zan yi azumi tsawon rayuwana. Idan aka ce addaharu yana nufin tsawon rayuwarsa. Wala uftir, ba zan aji rana guda ba, wato ba zai sha ko da rana ɗaya ba, zai riƙa azumi a kullum. Wa qala akharu, kuma ɗaya ya ce, ana a'tazilun nisa'a, ni zan ƙaurace wa mata, fala atazawwaju abadan, don haka ba zan yi aure ba har abada. Kowannensu da abin da ya faɗa.
Wato da irin ibadar da ya zaɓa wanda zai tsananta makansa saboda ƙoƙarin kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'a Rasulullah, sai manzon Allah ya taho ilaihim zuwa gare su. To za ka ɗauka kamar ya taho gidan ne ya tarar da su, ba haka ba ne, saboda wasu ruwayoyin hadisin yadda suka zo da bayani. Wannan riwaya ce ta al Bukhari, ita ce ya kawo a littafin nan. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho gare su, ba wai ya tarar da su a gidan ba ne. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, antumul ladhina qultum kaza wa kaza, ku ne waɗanda kuka ce kaza da kaza, amma wallahi ina rantsuwa da Allah, inni la akhshakum lillah, lalle ni na fi ku tsoron Allah, wa atqakum lahu, kuma na fi ku kiyaye Allah, na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye Allah. Lakin ni sai dai duk da haka, duk da cewar na fi ku tsoron Allah da kiyaye shi, asumu wa uftir, ina azumi kuma ina aji azumi, zan yi azumi wata rana, wata rana in huta in aji. Wa usalli wa arqudu, nakan yi sallah kuma nakan kwanta, nakan ɗauki lokaci a cikin dare ina ibada, amma wannan baya hana ni in yi bacci. Saboda haka ba za ka samu lokacin da Annabi ya kwana yana sallah ba, babu. Annabi yakan yi sallah kuma yakan yi bacci. Wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. To a ƙarshe sai manzon Allah ya gaya musu ƙa'ida, faman ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, falaisa minni, baya tare da ni. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu targhib fi nikah, hadisi na 563, kuma yana Sahihu Muslim, babu istihbabin nikahi liman taqad nafsuhu ilai, shine hadisi na 1401. Wannan riwayar da muka karanta riwaya ce ta al-Imam Bukhari, amma a Sahihu Muslim abin da Anas ya ce inna nafaran, a maimakon ja'a salasatu rahatin, ar-rahatu da an-nafaru duk ma'anarsu guda ne. An samu wasu mutane kaɗan, an samu wasu mutane kaɗan, shi yake nufi da, shi ne yake nufi da annafaru. Wannan yana Tahzibul Luga na al-Imam al-Azhari. Wato Anas yana cewa wasu mutane ne kaɗan min ashabin nabiyyi, daga sahabban Annabi. Kaga kamar yadda ya faɗa na ja'a salasatu rahatin ila buyuti azwajin nabi, bai bayyana cewa sahabbai ba ne, amma a Sahihu Muslim Anas ya bayyana cewa waɗannan mutane uku da suka zo gidan Annabi sahabbansa ne. A lokacin da suka zo gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'alu azwajan nabiyyi, sun tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam an amalihi fi sirri, wani aiki Annabi yake yi a ɓoye. Ai kaga inda yana bayyana wannan aikin da ba su ma zo gidan tambaya ba. Ai akwai abin da mutum yake yi a gida babu wanda zai ba da labari sai matarsa. Saboda haka yasa suka zo gidan saboda su tambayi sirrin Annabi Muhammad amma ta sashin ibada. Faƙala ba'aduhum, da aka ba su labari sai wani daga cikinsu ya ce la a tazawwaju nisa'a, ni ba zan auri mata ba. Wa qala ba'dhum, wani kuma ya ce la akulu lahma, ni ba zan sake cin nama ba. Kaga wannan lafazi ya zo a Sahihu Muslim, banda riwayar da ya kawo ta al-Imam Bukhari. Wa qala ba'dhum, wani kuma ya ce la anamu ala firashin, ba zan kwanta akan shimfiɗa ba, ni haka zan zauna in kwana ina ibada, ba ni ma da wurin kwanciya. To shine Anas ya ce fahamidallaha wa asna alai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya ga Allah kuma ya yi yabo ga Allah. Kaga ya nuna cewar manzon Allah ya yi huɗu ba kenan, wannan ba a cikin gida ba ne. Faƙala, sai Annabi ya ce ma balu aqwamin, me ya samu wasu mutane, ƙalu kaza wa kaza, suke cewa kaza da kaza. Me yasa aka samu wasu mutanen da suke cewa kaza da kaza? Lakin ni usalli wa anamu, ni ina sallah kuma nakan yi bacci, wa asumu wa uftir, nakan yi azumi wata rana kuma in aji azumin, wa atazawwaju nisa'a, kuma ina auren mata.
Faman ragiba an sunnati falaisa minni. Don haka duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wannan riwayar al-Imam Bukhari da Muslim kenan. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana babun nahyi an tabattul. A wannan riwayar ne Anas ya bayyana ba wai a gida ne annabi ya tarar da su ba, sun zo sun gama binciken ibadar manzon Allah sun bar gidan. Fa balaga zalika Rasulallah, haka Anas ya ce, sai labarin abin da suka yi ya isa ga annabi Muhammad. Wata annabi ya dawo gida sai aka ba shi labari, da wane da wane da wane sun taho suna tambaya game da ibadarka. Kaga kenan manzon Allah bai tarar da su a gidan ba. Fahamidallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci yayi huɗuba, yayi godiya ga Allah, wa asna alai, yayyabo gare shi, sun maƙala ya ce, ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, lakinni usalli wa anamu wa asumu wa uftir wa atazawwaju an-nisaa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma yana Sunan Darimi, babu nahyi an tabattul. Babu shakka riwayoyin hadisin nan duka sun inganta. Zaka gani a Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1782. Akwai riwayar da ta zo mursala ta Al-Hasan al-Basri, wanda yake tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a masallaci saboda abin da waɗannan mutanen suka aikata. Saboda abin da suka aikata ba daidai ba ne, saboda haka ya kamata mutane su sani gaba ɗaya. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi magana da su kuma ya gabatar da huɗuba, amma a huɗubarsa annabi bai kira sunayensu ba. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Idan mutum ya aikata wani abu na kuskure, manzon Allah ba zai fallashe shi akan mimbari ba. Annabi zai yi huɗuba ya ce, don me za a yi kaza da kaza, a daina. Kaga wanda ya aikata ya sani, wanda kuma bai aikata ba daga ranar ya san wannan abin ba daidai ba ne. Yana cewa fattala annabiyyu ala zalika, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinkayi wannan abin da suka aikata, wato ya ji labari. Fa khataban nasa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da huɗuba ga mutane. Wato wannan abin da suka aikata ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ya shiga masallaci ya gabatar da huɗuba ga sahabbansa. To kaga kenan wannan hadisi da ke ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance yana ɗauke da wata tsawatarwa wanda ya kamata duk masoyin manzon Allah ya sani. Dalilin da ya sa kaga malamin nan ya kawo hadisin a nan, abubuwa guda biyu ne kadai za mu gabatar da bayani a kansu insha Allah, saboda hadisin yana da buƙatar sharhi mai tsawon gaske. Illa dai waɗannan abubuwa guda biyu su ne kawai takaitattun bayananmu. Na farko, hadisin yana da riwayoyi. Wannan riwaya guda ce, riwayar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Na biyu, akwai hadisin Aisha. Aisha matar manzon Allah ce. So kaga kenan tunda an tambayi matan annabi Muhammad ne, ai matan sun san abin da ya faru. Aisha ita mata ba da labari, ta ce sana'a Rasulullahi amran fatarakhasa fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama idan Allah ya bashi zaɓi, kamar yadda Aisha ta faɗa, idan Allah ya bashi zaɓi a tsakanin abu biyu sai annabi ya ɗauki mai sauƙi. Me yasa annabi yake haka? Saboda mabiya su iya koyi da shi. Saboda haka duk sa'ilin da Allah ya bashi zaɓi akan abubuwa guda biyu, dukkan su alkhairi ne, manzon Allah sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi. To Allah ya ba mu annabi zaɓi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam tarakhasa fihi, ya ɗauki hukunci mai sauƙi. Fa balaga zalika nasa min ashabihi, wannan ya isa ga wasu sahabbai, kasancewar annabi ya ɗauki rayuwa mai sauƙi. Alal misali, idan ya tashi a cikin dare, kamar yadda Aisha ta faɗa, manzon Allah baya wuce raka'a 11. Kaga wannan abu ne mai sauƙi. Fa ka'annahum karihu wa tanazzahu anhu, sai ya zama an samu wasu sahabbai waɗanda suke ganin suka kyamaci wannan adadin, suke tsarkake kawunansu game da abin da annabi ya zaɓa wanda sauƙi ne. Fa balagahu zalika, saboda haka labari ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qama khatiban, sai manzon Allah ya miƙe ya kama huduba. Kaga ya dace da abin da Anas bin Malik ya ba da labari.
A hudubar da manzon Allah ya yi, ya ce: ma balu rijalin balagahum anni amrun tarakhastu fihi. Ya aka yi aka samu wasu mutane labari ya iso gare su game da ni, na ɗauki rayuwa mai sauƙi, fakarihu, sai suka kyamaci wannan, wata nazzahu anhu, suke tsarkake kawunansu ga wannan sauƙi da na ɗauka. Sai manzon Allah ya ce: fa wallahi, na rantse da Allah, la'ana a'lamuhum billah, ni na fi su sanin waye Allah, wa ashadduhum lahu khashiya, kuma na fi su tsananin tsoron Allah. Na fi mutane sanin Allah kuma na fi mutane tsananin tsoron Allah. Saboda haka babu ɗan adam da ya san Allah kamar Annabi Muhammad. Babu ɗan adam da yake tsoron Allah kamar manzon Allah, babu shi. Saboda shi ya fi sanin Allah, don haka zai fi tsoronsa. Manzon Allah sai da ya rantse, sai da ya rantse: fa wallahi la'ana a'lamuhum billah, na rantse muku da Allah, na fi su sanin Allah kuma na fi su tsoron Allah. Wannan hadisin ya zo a riwayar al-Imam Muslim na kitabu siyam an Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tana cewa an taɓa samun kuma wani lokaci banda wancan abin da ya auku, wani mutum yake tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, inni usbihu junuban wa ana uridu siyama fa agtasil wa asum. Yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, nakan tashi da safe da janaba, kuma gashi ina son in yi azumi, to shin ina iya azumin nan kafin in yi wanka? Wato ko kuma misali a ce alfijir ya tarar da shi da janaba a jikinsa, bai riga ya yi wanka ba, kuma gashi yana da niyyar azumi a ranan. Wannan tambayar yake wa Annabi Muhammad. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mishi: wa ana tudrikuni salatu wa ana junubun fa asum. Manzon Allah ya ce: ka ganni ni kaina janaba takan same ni. Manzon Allah ya ce lokacin sallah yakan riske ni alhali ina da janaba, kuma zan tashi da azumi a rana. Annabi ya bashi misali da shi kansa. Ashe jinkirin wankan janaba ba shi da alaka da azumin da za ka yi a wannan rana. Haka nan mace, inda a ce za ta samu tsarki daga haila, jininta ya ɗauke, saboda ba ta yi wanka da wuri ba, wannan bai hana ta ta ɗauki azumi a wannan rana, tunda haila ta riga ta ɗauke kafin alfijir ɗin. Wato idan mutum janaba ta same shi da asubahi, wannan janabar saboda bai yi wanka ba baya tasiri ma azumin da zai yi a wannan rana. Abinda Annabi ya gaya mar, kuma sai ya bashi misali ya ce ni kaina, to kaga ya kamata ya gamsu. Amma mutumin sai ya ce: ya Rasulallah, innaka lasta mislina, ai kai ba kamar ba ne ya Rasulallah. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ai kai Allah ya gafarta maka laifin da ya gabata da laifin da ya jinkirta. To wannan abin da ya faɗa, Aisha ta ce fagadiba Rasulullah, sai manzon Allah ya fusata. Ai don Allah ya gafarta mishi, har yanzu dai yana nan abin koyi ga al'ummarsa. Bai kamata ma a yi tunanin saboda Allah ya gafarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai manzon Allah ya zama mai sakaci kenan game da ibada, domin kamar abin da maganar mutumin take ishara da shi kenan. Ai mu ba kamar ka ba ne, kai Allah ya gafarta maka. Wato kamar yana cewa kai kana iya sakaci baka ma yi wankan janaba ba har alfijir ya keto. Kaga kalmar tana ishara da haka, saboda haka yasa manzon Allah ya fusata. Sai Annabi ya ce: wa inni arju an akuna akshakum lillah, wallahi ni ina fatar in kasance na fi ku tsoron Allah, wa a'lamukum bima attaqi, kuma na fi ku sanin wanda nake kiyayewa, na fi ku sanin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masahabbai ya kamata a ce kowa ya riƙa koyi da abin da shi ya zaɓa. Bai kamata mutum ya zaɓi wani abin da ya saba ma zaɓin manzon Allah ba. Wannan misali na biyu kenan. Misali na uku shine hadisin Abdullahi bin Umar. Shi ma ya rawaito wannan hadisin: man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Hadisin sa yana Sahihu Ibn Khuzaima da kuma Takhriju Kitabi Sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 62. Mutum na huɗu, Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin shi ma Ya ba da labarin tsawatar wanda annabi ya yi masa, wanda nashi ya fi tsanani akan na kowa. Abdullahi bin Amrin ya ba da labari, ya ce: zawwajani abi imra'a min Quraishin, musamman mahaifina ya zaɓa min wata mace mai daraja daga ƙabilar Qurayshawa, ya auren min ita. Falamma dakhalat alayya, a lokacin da matar ta tare, la an hashu laha mimma bi min alquwwati ala ibada, ban kula da ita ba, sai na watsi da ita. Gashi an kawo masa amarya, yayi watsi da ita. Yace saboda kuzarinsa yana amfani da shi ne ta wajen ibada, min as-sawmi was-salati, abin da ya kama sallah, abin da ya kama azumi, karatun alqur'ani. Ranan mahaifinsa sai ya zo gidan. Faja'a Amr bin al-Asi, shine mahaifin Abdullah bin Amrin, ila kannatihi, ya taho ɗakin amarya, hatta da kala alaiha, ya shigo mahaifinsa, sai ya tambaye ta: kaifa wajadti ba'laki, ya kika samu mijin naki, wato yaya aurenku, ya ake zama? Ƙala, sai ta ce: khairur rijali au ka khairil ba'ula. Tana cewa au ka khairil ba'ula, ai wannan mutum da na aura, wato Abdullahi bin Amrin, yana daga cikin mafi alkhairin mutane, yana wato ango ne wanda yake mai cike da alkhairi. Min rajulin lan yufattish lana kanafan, sai dai kawai mutum ne wanda baya binciken sirrinmu, take gaya mahaifin. Ta ce in ma yana da wani laifi to baya binciken sirrinmu. Kaga ta gaya masa gaskiyar magana amma a fakaice, wato mijin bai kula da ita ba. Walam yuqarrib lana firashan, baya kusantar shimfiɗanmu. Lam yaqrab lana firashan, wato hatta shimfiɗanta ma baya kusantar shi saboda ibada kawai. Fa aqbala alayya, shine Abdullah bin Amr ya ce to sai babana fa ya tinkare ni, fa azamani wa addani bi lisanihi, ya dinga mun fada, yayi ta masa tsawa, yana cewa: an kahtuka imra'atan min Quraish, na auren maka mace daga kabilar Qurayshawa, za ta hasabin, mace mai asali, mace mai daraja, fa'adaltaha wa fa'alta, kai watsi da ita, kana kaza kana kaza. Baban ya taimar fada. Sun man talaka ila nabi, wannan bai isa ba, mahaifin da ya bar nan sai ya tafi ga Annabi Muhammad. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa shakani, sai kai karana. Fa arsala ilayya nabi, sai ga Annabi ya aiko in je. A wannan riwayar kenan. Da Annabi ya aiko na tafi, fa ataituhu, na zo na tarar da manzon Allah, fa qala li, sai manzon Allah ya ce: atasumun nahar, kowace rana kana azumi? Qultu na'am, nace kware kuwa. Qala, sai ya ce: afataqumul laila, kowane dare kana kwana sallah? Qultu na'am, nace kware kuwa. Qala, sai Annabi ya ce: lakinni, sai dai kuma ka gani ni da na zo da addinin musuluncin, asumu, nakan yi azumi, wa uftir, kuma in aje wata rana, wa usalli, nakan yi sallah a dare, wa anamu, kuma in yi bacci, wa amassun nisa'a, kuma ina taba mata. Faman ragiba an sunnati falaisa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to fa baya tare da ni. Kaga shi ma Annabi ya gaya masa wannan gargaɗi, duk wanda ya kyamaci sunnata, ya rena abin da nake yi, yana ganin tsarinsa ya fi nawa, to baya tare da ni. To nan take da na ji haka, sai ya fahimci cewa ya yi kuskure. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama ba, sai manzon Allah ya ce masa: iqra alqur'ana fi kulli shahrin, ka riƙa sauke alqur'ani sau ɗaya a wata. Qultu, sai na ce: inni ajiduni aqwa min zalika ya Rasulullah, ni ina da kuzari, zan yi fiye da haka. Qala, sai ce: fa qara'ahu fi kulli ashrati ayyam, to ka sauke alqur'ani a kwana 10, duk kwana 10 ka yi sauka. Qultu, sai na ce: inni ajiduni aqwa min zalika, ni ina da kuzarin da zan yi fiye da haka ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce: fa qara'ahu fi kulli salasin, to ka ringa sauke alqur'ani a kwana 3. Kaga Annabi sai ya tsaya haka, bai ƙara ba. Sun makala, sai manzon Allah ya ce: sun fi kulli shaharin salasata ayyam, kai azumin kwana 3 a kowane wata. Kala, sai ya ce: fa inna Li zawjika alayka haqqan, saboda matarka tana da hakki a kanka. Wali zawrika alayka haqqan, wanda ya ziyarce ka shi ma yana da hakki a kanka. Wali jasadika alayka haqqan, jikinka ma yana da hakki a kanka. Kaga annabi sai ya bayyana mar hikimar da ta sa shi kansa manzon Allah bai tsananta ibadar ba. Sai ya zama Allah ya shirya musulunci ta yanda kowa zai iya yi ba tare da ibadar ta jimshe ka ba. Allah ya tsara addini ta yanda kowa zai iya ɗaukansa. Sai na ce inni aqwa min zalika ya Rasulallah, duk bayanin da kai na gamsu, amma ina da kuzarin da zan yi fiye da haka. Falam yazal yarfa'uni, in na faɗa annabi ya faɗa, annabi yana daɗa rage min, yana daɗa rage min. Ƙala, har a ƙarshe sai manzon Allah ya ce sum yawman wa aftir yawman, ka yi azumin rana guda ka ajiye rana guda. Fa innahu afdalu siyam, wannan shine azumin da yafi falala. Wa huwa siyamu akhi Dawud alaihi salam, wannan shine azumin dan uwana annabi Dawud alaihi salam. To a nan suka rabu da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwayar kenan. Sai yana cewa fakana ya ƙulu ya laitani akhadtu bir rukhsa. Lokacin da ya girma sai ya ce ina ma na ɗauki sauƙin manzon Allah. Daga baya ya gane kuransa, ai shi annabi yana ganin gaba amma kai baka gani. Saboda haka annabi ya san Allah, annabi ya san me Allah yake so, sannan kuma annabi ya san yanda Allah ya tsara rayuwar ɗan adam. Akwai abin da mutum zai iya fara shi a yanzu amma ba zai kai ba gaba, zai bari, ba zai iya ba. To sai Allah ya tsara addinin musulunci ta yanda yaro zai iya, sannan dattijo zai iya, kuma tsoho ma zai iya. Haka Allah ya tsara addinin musulunci. Duk mutumin da ke ganin akwai kuskure ta tsarin addinin musulunci, to babu shakka ya bar tafarkin manzon Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an siyami dahari, hadisi na 1159. Yana al-Musnadul Imam Ahmad, hadisi na 6477. Al-Imam Nawawi da ya karanta wannan hadisin a sharhin da ya masa, wato Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 8 shafi na 43, ya ce ma'anahu annahu kabira, Allah ya yi ma Abdullahi bin Amrin tsawon rai, saboda haka da ya girma, wa ajiza anil muhafaza ala maltazamahu, girma ya zo masa, shekaru sun masa nauyi, sai aka wayi gari ba zai iya yin abin da ya ɗauka ma kansa ba a lokacin yana ƙuruciya. Ma wadhafahu ala nafsihi inda rasulillah, kuma a lokacin annabi yana da rai ya ɗaukar ma kansa wannan ibada. Shi da manzon Allah suka yi magana, annabi yana ba shi sauƙi, yana ƙin karɓa. Yanzu gashi shekaru sun zo masa, yana jikin yana so ya gaza, ba zai iya yi ba, sai ya zama ya shiga wani hali mai tsanani. Shin zai bar aikin da ya rabu da annabi yana yi? Ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga gargaɗinsa a kai, duk da haka bai ɗauka ba. Fashaqqa alaihi fi'luhu li ajzihi wa lam yu'jibhu an yatrukahu. Gashi shekaru sun mar yawa, ya kamata a ce ya daina wannan ibadar mai wahala, to amma kuma ba zai iya bari ba, liltizamihi lahu, saboda ya riga ya ɗora ma kansa wannan ibadar, kuma ya rabu da annabi yana wannan ibadar. Fatamanna allau qabilar rukhsa fa akhadha bil akhaffi, sai aka wayi gari ya koma yana fatar ina ma a ce a lokacin da annabi ya bashi zabi ya ɗauki sauƙin da manzon Allah ya gaya mishi. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibnu Hajar a Fathul Bari, yana mujallar na 5 shafi na 396. Ibn Hajar ya ce wa ma a ajzihi wa tamannihi al-akhdh bir rukhsa, Abdullahi bin Amrin da ya tsufa yana ta fatar a ce ina ma ya karɓi saukin da annabi ya bashi, lam yatrki al-amala, amma duk da haka bai bar aikin ba, bimaltazamahu, bal sara yata'ata fihi naw'a takfifin, sai ya shirya ma kansa wata dabara, kamar yadda ya taho a wata riwaya, dan akwai riwayar da wani tabi'i da ake kiransa Al-Husayn ya bayar game da Abdullahi bin Amrin. Kana Abdullahi hina da'ufa, wani tabi'i yake ba da labarin, ya ce don Abdullahi bin Amrin ya samu daɗewa, akwai riwayar ma da take nuna ya kai shekara 98 kafin ya bar duniya. To.
To wanda ya samu irin wannan shekaru, kaga dole jikinsa zai yi rauni, wa kabira, ya girma. To sai ya sumu tilkal ayyam kadhalika, yasulu ba'daha ila ba'din. Tunda yana azumin yau ya aje gobe, to sai ya haɗa kwanaki yana azumin. Idan ya kamar kwanaki 7 yana azumin kullum, to sai kuma ya huta na kwanaki 7, kaga zai samu kuzari. Ya shirya wata dabara yanda dai bai dai bar ibadar ba, amma kuma ya kawo wata hanyar da zai samu sauƙi. Summa yuftiru bi adadi tilkal ayyam fa yaqwa bi dhalika. Wa kana yaqulu, sai yana cewa, la an akuna qabiltu rukhsa, a yau da a ce za a ban zaɓi in karɓi wancan sauƙin da annabi ya bani, a habbu ilayya mimma adala bihi, na fi son wannan fiye da duk abin da za a bani a doron ƙasa a yau. Wato da za a bashi zaɓi, a bashi wani abu a duniyan nan a yau, babu abin da ya zaɓa kamar a ce an dawo da wannan lokacin wanda annabi yake cewa kar ka yi, sai in ce to ya Rasulallahi ba zan yi ba. Ina ma a ce za a dawo mar da wannan. Shine sai ya ce lakinnani faraktuhu ala amrin, gashi na rabu da manzon Allah akan wani al'amari har Allah ya karɓi ran annabi Muhammad. Sai ya ce akrahu an ukhalifahu ila ghairihi, ina kyamar a ce na saba ma wannan abin na koma ga wani, in mun haɗu da annabi a lahira in ce masa me? Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana riwayar al-Imam Ahmad, yana al-Musnad. Akwai hadisai da suka ba da labari game da shi, wanda ba sau ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗinsa ba. Wancan karo aure ne ya yi, baya kulawa da matarsa, mahaifin ya kai ƙaransa wajen manzon Allah. To kafin ma ya yi auren yana ba da labari, akwai lokacin da musamman labari ya iso gare shi, ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam game da ibadarsa, wanda manzon Allah musamman ya tashi ya zo ya same shi har gida. Ya same shi har gida. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari kuma da littafai da dama. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam zukira lahu saumi, ya ce akwai ranar da aka gaya ma annabi irin azumi da nake yi. Fadakhala alayya, musamman annabi ya tashi ya zo gida ya same ni. Wa alqaitu lahu wisada min adamin hashwu halifun, na jefa masa matashi, wato sai ya kawo matashi ya ba ma annabi wanda annabi zai jingina a kai. Fajalasa alal ardi, amma da annabi ya taho sai ya zauna a ƙasa. Wa saratul wisadatu baini wa bainahu, manzon Allah sai ya bar matashin a tsakanina da shi. Annabi bai ma yi amfani da matashin ba. Musamman fa annabi ya taho gidan Abdullahi bin Amr dan yayi masa gargaɗi. Fa qala li, sai ya ce min, amma yakfika min kulli shahrin salasatu ayyam, ashe kai azumin kwana 3 a wata bai ishe ka ba? Ka ji abin da annabi yake gaya masa. Ashe duk mutumin da ke azumin kwana 3 a wata ya yi ma Allah godiya, saboda ya dace da sunnar Manzon Allah. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, sun yi kaɗan. Kala, sai ya ce, khamsan, to kwana 5 a wata. Ashe kaga kana iya azumin kwana 5 a wata. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, yana marairaicewa shi dai ya kasa, a ƙara mishi. Babu shakka ƙuruciya ce mai albarka. Allah yana son mutanen da suka yi ƙuruciya a cikin addinin Allah. Mutum yana saurayi a samu yana son addini, wannan abin sha'awa ne. To amma son da yake ma addinin ya tsananta, yana bautar da jikinsa fiye da yadda shi annabi Muhammad ya tsara. Kala, sai manzon Allah ya ce, sab'an, to kai kwana 7 a wata. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, yayi kaɗan. Kala, sai manzon Allah ya ce, tis'an, to 9, kwana 9 a wata. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, a dai ƙara min. Sai manzon Allah ya ce, ihda ashara, kai kwana 11 a wata. Qultu, sai nace, ya Rasulullah. Kala, sai annabi ya ce, to la sauma fawqa saumi Dawud, babu wani azumi da yake sama da azumin annabi Dawud. Sai manzon Allah ya ce, shatrud dahari, rabin shekara, ka yi azumi yau ka aje kwana guda, shine siyamu yaumin wa iftaru yaumin. A riwayar al-Imam Muslim, wanda yana babu nahyi an saumi dahari, hadisi na 1159, Abdullah bin Amr ya ce, ukhbira Rasulullah, an taɓa ba mu annabi labari, annahu yaqul, cewa Abdullah bin Amr yayi alkawari, La'aqumanna al-laila wa la'asumanna an-nahara ma ishtu. Na yi alkawari zan yi ta ibada, zan kwana sallah duk dare, kuma kowace rana zan yi azumi tsawon rayuwana. Wannan kalma da ya faɗa, sai aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullah, shine sai manzon Allah musamman ya taho ya same shi. Antallazi, manzon Allah ya ce, antallazi taqulu zalika, kai ne wanda ka faɗi abin da labari ya iso gare ni? Fa qultu lahu, sai na ce, eh, qad qultuhu ya Rasulullah, ba shakka na yi wannan alkawari, duk dare zan kwana sallah kuma kowace rana zan wuni da azumi. Sai manzon Allah ya ce, fa innaka la tastati'u zalika, kai ba za ka iya ba. To kaga wannan kalmar da Annabi ya faɗa masa ya kamata a ce ya gane, to saboda ƙuruciya manzon Allah ya ce kai ba za ka iya ba. Akwai riwayar da ta zo, faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, inni akhsha an yatula alayka zamanu, ina tsoron za ka samu tsawon rai. Saboda ladabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai ce za ka yi tsawon rai ba, amma Allah ya nuna mishi. Manzon Allah ba zai ce za ka yi tsawon rai ba, sai ce ina tsammanin za ka yi tsawon rai, ko ina fatar za ka yi tsawon rai. Manzon Allah ya ce masa, akhsha an yatula alayka zaman wa anta malla qira'atahu, ina tsoron zamani zai maka tsawo, wato za ka samu tsawon rai, za a waye gari ka gaza karatun da kake yi ɗin nan. Yanzu kana jin kana da kuzari, kana sauka a kwana 3 ko fiye da, ko a kwana 1 ko 2, to za a kai lokacin da karatun sai ya maka wahala. Akwai riwaya da ta zo, manzon Allah ya ce, innaka la tadri la'allaka yatulu bika umrun, kai baka sani ba, ba mamaki Allah zai baka tsawon rai. Faƙultu, sai na ce ma Annabi, inni ajiduni aqwa min dhalika ya Rasulallah, ni fa a yanzu ina ji na ina da kuzari, ina da ƙarfi, ya Rasulallah, ka bar ni in yi amfani da ƙuruciyata in bauta ma Allah. Sai manzon Allah ya ce, innaka la'allaka an tabluga bidhalika sinnan wa tad'ufa, akwai tsammanin zaka kai tsawon shekarun da zaka samu rauni, ba za ka iya ba. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu haƙƙin daifi. Manzo Allah ya ce, wa innaka asa an yatula bika umrun, akwai tsammanin zaka samu tsawon rai. To kaga Annabi ya riga ya masa ishara da cewar Allah ya nuna masa gaba game da rayuwar Abdullahi bin Amri. Saboda haka yasa manzon Allah yake mar gargaɗi, saboda manzon Allah ya ga gaban kowane mutum daga cikin al'ummarsa, ya ga abin da Allah ya shirya ma al'ummarsa. Don haka yasa idan Annabi ya tsara wani abu, to mai hankali ya tsaya gare shi, kar ka ƙetara. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi yana yin sa ne da ilimi da hikima, sannan kuma akwai umarnin Allah. Hakanan al-Imam Nawawi yake faɗa a Sharhun Nawawi, yana cewa fihi isharatun ila annahu alima min hali Abdullahi bin Amrin. Wannan hadisin shi ya nuna cewar Annabi ya san rayuwar Abdullahi bin Amrin yadda za ta kasance nan gaba. Annahu la yastati'u dawama alai, ba zai iya dawwama akan wannan ibadar da ya ɗiba ma kansa ba. Hadisin yana al-Musnad, yana hadisi na 6873. Qultu, sai na ce, ai Rasulallah, da'ani astamti' min quwwati wa min shababi. Lokacin da Annabi yake ta ba shawara, sai ce, ya Rasulallah, ka bar ni in mori ƙuruciyata da kuma ƙarfin da Allah ya bani a yanzu, in more su ta wajen bautar Allah. To sai manzon Allah ya ce, to tun da ka faɗi haka, ga zaɓin da zan baka: fasum wa aftir wa nam wa qum. Ka yi azumi ɗaya, ka aji azumi kwana guda, ka tashi ka yi ibada, sannan kuma ka yi bacci. Wa sum min ash-shahri salasata ayyamin, a wata ka yi azumin kwanaki 3, fa innal hasanata bi ashri amsalha. Saboda duk wani aikin lada ana ninka shi sau 10. Kaga idan ka yi azumin kwana 3, in aka ninka sau 10, kamar azumin wata guda ne. Wa zalika mislu siyamid dahari. Shine ya ce fa inni utiqu afdala min zalika. Qala, sai Annabi ce, sum yawman wa aftir yawmaini. Kana iya azumi guda ka aje kwana 2. Ka yi azumin rana guda sai ka huta kwana 2, ka sake yin azumin rana guda ka huta kwana 2. Wannan ma ya dace da sunnar Manzon Allah.
Annabi da kansa ya ba mu Abdullahi bin Amrin wannan zaɓi. Saboda ka inda za ka yi irin wannan azumi, babu shakka baka saba ma sunnar Manzon Allah ba. Qala qultu, sai na ce, fa inni utiqu afdala min zalika ya Rasulullah, ina dai buƙatar ƙari. Manzon Allah ya ce, fasum yawman wa aftir yawman, to kai azumin rana guda ka aje rana guda. Wa zalika siyamu Dawud alaihi salam wa huwa afdalu siyami. Duk riwayoyin da aka kawo, idan aka iso azumin Annabi Dawud, manzon Allah sai ya ce to wannan shine azumin da ya fi falala, babu wani azumi da ya ɗara shi. Wa innahu kana a'badan nasi. A ƙarshe manzon Allah ya ce Annabi Dawud ya fi duk 'yan adam bautar Allah. Haka manzon Allah ya faɗa, a'badan nasi, ya fi mutane kaf bautan Allah. Akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari, yana babu ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Sallar da Allah ya fi so ita ce sallar Annabi Dawud. Musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, shine hadisi na 1131, wanda a cikin hadisin Annabi yake cewa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam, wa ahabbu siyam ila Allah siyamu Dawud. Manzon Allah ya ce sallar da Allah ya fi so ita ce ta Annabi Dawuda, azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawuda. Wa kana yanamu nisfal laili. To sai Annabi ya bayyana yanda Annabi Dawuda yake yin ibadarsa da daddare. Manzon Allah sai da ya karantar da mu yanda Annabi Dawuda yake ibadar. Manzon Allah ya ce Annabi Dawud zai yi bacci nisful laili, ana gama isha'i zai kwanta ya bacci, ba zai tashi ba sai dare ya raba. Kaga ya samu rabin dare yana bacci. Wa yaqumu sulusahu, sai yayi tsayuwar ibada na kashi ɗaya cikin uku na daren. Wa yanamu, sai ya sake kwanciya yayi bacci sudusahu, wannan baccin da zai yi kamar kashi ɗaya cikin shida na tsawon dare. Wa yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumi rana guda sai ya aji azumi rana guda. Wannan hadisin ya inganta, yanda Annabi ya siffanta mana ibadar Annabi Dawud alaihi salam, yanda Annabi Dawud yake qiyamul layl. Kuma Annabi ya ce wannan qiyamul lailin shi ya fi daraja a wajen Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Saboda haka yasa malaman sunna suka yi nazari game da yanda Annabi ya tsara wannan ibadar, yanda Annabi ya tsara, wanda yana nuna cewar Annabi Dawud yana bacci da zaran an gama sallar isha. Da zaran an gama sallar isha zai yi bacci. Idan za ka kwatanta a yau, baccin minti 270. Idan mutum ya baccin minti 270, sannan ya tashi ya yi ibada na mintuna 203, ya sake yin bacci na minti 68. Haka manzon Allah ya tsara shi. Idan ka dubi yanda Annabi ya faɗa, yanda Annabi Dawud yake sallah, za ka ga haka yazo. Don wannan ya zo ta bayanin Alhafizul Aini a littafin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, yana mujallar na 11 shafin 281. Haka nan Fathul Bari na Ibnu Hajar a mujallar na 3 shafi na 20. Inda za ka kasa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, haka za ka samu. Idan mutum ya yi irin wannan sallah, manzon Allah ya ce to ya yi sallar da Allah ya fi so. To amma idan ka lura, galibi a yanzu zai yi wuya a ce da an yi isha'i ɗin mutum ya kwanta har ya samu rabin dare yana bacci. Wani ma lokacin da ya kamata a tashi ibadar, lokacin ne zai kwanta. Allah ya samu iya riko da sunnar Annabi. Abdullahi bin Amrin ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya bashi zaɓi ibadar Annabi Dawud, kuma kaga sai da Annabi ya faɗa masa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Amma duk da haka sai da Abdullahi bin Amr ya ce inni utiqu afdala min zalika. Kaga yayi wa Annabi gardama, ya ce ya Rasulallah, ni fa zan iya fiye da haka. Sai manzon Allah ya ce la afdala min zalika. Manzon Allah sai ya ce babu wanda ya fi haka. To shine Abdullahi bin Amr ya ce da kansa yake gaya matabi'ai, yana cewa fashaddatu, na tsananta, fashuddida alayya, sai aka tsananta min. Na tsananta, sai Allah ya tsananta min. Sai ya ce la'an akuna qabiltu salasata ayyam, Abdullahi bin Amr ya ce da na karɓi zaɓin farko da annabi ya bani, zaɓin farko shine in yi azumin kwanaki 3 a wata, allati qala Rasulullah ahabbu ilayya min ahli wa mali. Da za a ce min a yau za a karɓa dukiyana, za a karɓa iyalaina, amma a dawo min da annabi ya sake bani zaɓi, Abdullahi bin Amr ya ce zaɓin farko zan karɓa. Na farko shine azumin kwana 3 a wata. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu haƙƙin baifi, labarinsa kuma yana Hilyatul Auliya, mujallar na farko, shafi na 284. Abu Nu'aym yana ba da labarin waɗanda suka tsananta ibada. Duk sa'ilin da za a yi misalin masu tsananta ibada, to za a kawo labarin Abdullahi bin Amr. Yana cewa fa'adarakanil kibaru, to gashi girma ya same ni, wa da'afu, da rauni, hatta wadittu anni ariftu garimtu mali wa ahli wa anni qabiltu rukhsata rasulillah. Har ma ina fatar ina ma a ce za a karɓi dukiyata da iyalaina akan in karɓi zaɓin da annabi ya bani na sauƙi, min kulli shaharin salasatu ayyamin, a ce dai na karɓi zaɓin zan yi azumi kwana 3 a kowane wata. Wa kana Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhu hina da'ufa wa kabura yasumu al-ayyam kadhalik. Saboda ka yasa a lokacin da ya tsufa sai yake haɗa kwanakin. Idan ya haɗa su, kamar misali na kwana 7, yana azumin kwana 7 a jere, sannan sai ya aje ya huta na kwanaki 7. Baya son ya bar duniya ya bar aikata abin da ya rabu da manzon Allah yana aikatawa. Wanda ya rasu a hijira ta 55, a lokacin yana da shekara kusan 100, don akwai bambanci da yadda malaman tarihi suka bayyana shekarun da ya yi a duniya. Akwai waɗanda suke cewa shekara 72, wasu na cewa ya kai shekara 97. Za ka ga labarin sa littafin Tabaqatul Kubra a mujallar na 4, shafi na 203. To sannan akwai mutum na biyar har yanzu, shine Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari shi ma ya ba da labari, ya ce kana Rasulullah yalbasu sufa wa yakhsifu na'la. Yana siffanta annabi, ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana gyaran takalmansa da kanshi. Idan takalmin annabi ya lalace, zaka ga ya kama gyarawa da kansa. Wayar ƙa'ul qamisa, idan rigansa ta yage, manzon Allah yakan ɗauki allura ya ɗinke da kansa. Wayar kabul himar, manzon Allah yakan hau jaki. Zaka ga annabi yana tafiya akan jaki, wani lokaci akan alfadari, wani lokaci akan taguwarsa. Wannan yana nuna tawali'un annabi. Wa yaqulu, sai annabi yana cewa mutane, man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Hadisin Abu Ayyub ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4946. Mutum na shida shine Sa'ad bin Abi Waqas, sahabin annabi Muhammad. Sa'ad ya ce lamma kana min amri Usman bin Maz'un, akwai wani sahabi da ake kiransa Usman bin Maz'un, wanda ɗan uwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sha nono ɗaya. To shi wannan sahabi Usman bin Maz'un ya yunkura, kana min tarkin nisa'i, zai bar mata, zai ma yi dandaka, zai yi dandakan al'aurarsa a wayi gari bai da ma sha'awa, ya koma bautar Allah tsantsa. Ya gama yunkurin, sai labari ya iso ga manzon Allah. Ba'atha ilaihi Rasulullah, sai manzon Allah ya aika mishi. Faƙala, sai annabi ya ce masa, ya Usman, ya kai Usman, inni lam Umar bin rahbaniya, ni da aka aiko ni da addinin musulunci ba a aiko ni da rahbaniyanci ba. Wato shine mutum ya killace rayuwarsa, ya yi ta bautar Allah, ya yi watsi da duniya. Manzon Allah ya ce babu wannan a tsarin addinin da na zo da shi. Wannan shi ake kira ar-rahbaniya, wanda Allah da kansa ya magana a kan shi a cikin Alkur'ani. Sai manzon Allah ya ce, aragibta an sunnati? Tambayan da zan maka, shin kana kyamar sunnata ne? Qala la, ya ce ba na kyamar sunnarka ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce, to inna min sunnati, yana daga sunnata, an usalliya, in yi sallah, Wa anama, kuma in yi barci. Wa asuma, in yi azumi. Wa at'ama, sannan in aji azumi in ci abinci. Wa ankiha, sunna ta ce in yi aure. Wa utalli, kuma nakan yi saki. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata to ba ya tare da ni. Kaga shi ma sai da ya gaya mishi. Kun babban sahabi ne Usman bin Maz'un, Allah ya kara masa yarda. Sai annabi ya ce masa, ya Usman, inna li ahlika alayka haqqan, lallai iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Wa li nafsika alayka haqqan, kuma ranka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Shine Sa'ad bin Abi Waqqas da yake ba da labarin, ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, kana laqad kana ajma'a rijalun min almuslimin ala anna Rasulallah in huwa aqarra Usman. Ai da sahabbai duk sun sa ido, saboda Usman bin Maz'un ya yi wannan alkawari zai rabu da matansa, saboda haka shi zai killace rayuwarsa ya ta ibada kawai, baya komai sai ibada. To sahabbai sun sa ido, da annabi ya kira shi suka ce idan annabi ya bar Usman bin Maz'un ala ma huwa alaihi, wannan yunkurin da yayi, an naqtasiya fa natabattala, duk mun yi alkawari, har da Sa'ad bin Abi Waqas ya ce mun yi alkawari za mu dandake al'auran mu, mu rabu ma da sha'awa, mu koma bautar Allah har mu mutu. Da yunkurin da muka yi, ashe sahabbai sun sa kunne, sun kasa kunnuwa suna ji, annabi zai bar Usman ko zai hana shi. Sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa magana mai tsawatarwa, man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 394. Kaga labarin ya inganta. Sannan akwai hadisin Mujahid, wanda hadisi ne mursal, yana cewa dakhaltu ana wa Yahya bin Ja'da ala rajulin min al-ansar min ashabi rasulillah. Da ni da wani tabi'i da ake kiransa Yahya bin Ja'da mun shigo wajen wani sahabin annabi daga cikin al'ansar min ashabi rasulillah. Qala, ya ce zakaru inda rasulillahi maulatan li bani Abdul Muttalib. Akwai lokacin da aka kawo labari ga annabi, akwai wata baiwa, ita wannan baiwar yantacciyar baiwa na Banu Abdul Muttalib, kaga kenan yan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala innaha taqumu al-layl wa tasumu an-nahar. Aka zo aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ita wannan matar kullun dare za ta kwana sallah, sannan za ta wuni azumi. Ana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce lakin ana anamu wa usalli. Ita ga yanda take, amma fa ni da Allah ya aiko ni ina bacci nakan yi sallah, wa asumu wa uftir, nakan yi azumi kuma nakan aji azumi. Famaniqtada bi fa huwa minni, wanda ya kwaikwaye ni to yana tare da ni. Wa man ragiba an sunnati falaysa minni, kuma wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Wannan zaka gan shi ma Sifatu Salatin Nabi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Amma akwai ma hadisin da aka samu daga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi ma ya ruwaito wannan tsawatarwan ta manzon Allah, ko da yake hadisin Sayyidina Umar yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 4540. Wannan shine abu na farko. Kaga kenan hadisin da muka karanta na Anas ba shi kadai ba ne, sahabbai da suka ruwaito wannan tsawatarwan suna da yawa. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta faɗa ma sahabbai, duk wanda ya kyamaci sunnata to fa baya tare da ni. Sai abu na ƙarshe, me ake nufi da sunna? Wanda ya zo ta bayanin malamai kamar Ibn Hajar, wannan bayanin yana Fathul Bari, mujallar na 9, shafin 105. Ibn Hajar ya ce almuradu bis sunna at-tariqa, abin da annabi yake nufi da wanda ya kyamaci sunnata, wato annabi yana nufin wanda ya kyamaci hanyar rayuwa na. Saboda haka yasa cikin hadisai da muka karanta, ai kaga akwai hadisin da Abu Ayyub al-Ansari yake cewa annabi yakan ɗinke takalminsa da kanshi, yakan yi facin rigansa da kansa, ya hau jaki. Sai manzon Allah ya ce wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Kaga kenan idan kana kyamar a ce ka ɗauki allura da zare kana ɗinke riganka, ko kana kyamar a ce yau ka hau jaki, Kana raina abin da manzon Allah ya yi, to baka tare da manzon Allah. Saboda haka sunna ita ce hanyar rayuwar manzon Allah. To a nan akwai haɗari. Menene haɗarin? Manzon Allah ya ce wanda ya kyamata baya tare da shi. Me ma'anar wannan? Shine Ibnu Hajar ya ce ar-ragabatu an shay'i, idan aka ce an kyamaci abu, al-i'rabu anhu ila ghairihi, shine a ga akwai abin da yafi wannan. Wal muradu min tarki tariqati wa akhadha bi tariqati ghairi, abin da manzon Allah yake nufi, wanda ya kyamaci sunna ta sai ya ɗauki hanyar rayuwar wani, falaysa minni, to baya tare da ni. Anan yana da ma'ana kashi biyu. Lamma bi zalika ila tariqir rahbaniyya, fa innahum alladhina ibtada'u at-tashdida kama wasafahum Allah ta'ala fi kitabihi. In ka duba zaka ga ai kiristoci suna da wannan tsanantawa na ibada din. Za a ce maka wani ya killace rayuwarsa, yana ta bauta a bukka a daji, ba ruwansa da rayuwa ta duniya, koko a ce maka wani ya hau kan bishiya ba zai sauko ba. Wannan shi ake ce ma ar-rahbaniya. Wannan baya cikin sunnar Annabi Muhammad. Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani bi annahu, shi Allah bai yi umarni gare su su yi haka ba. Innama alzamu anfusahum bihi, sun tilasta kawunansu ne a kai, sannan kuma ba su iya kulawa da abin da suka yi kansu alkawarin ba. Don haka kyamar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana zuwa da ma'ana kashi biyu. Idan yana cewa qauluhu falaysa minni, in kanatir ragabatu bi darbin min at-ta'wili, idan kyamar sunnar Annabi ya zama akwai tawili, akwai kuskuren fahimta, to a nan mutum bai zama kafiri ba. Yuqdaru sahibuhu fihi, za a ba wa mutum uzuri. Me yasa aka ba da misali da wannan? Saboda labarin Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin ya dinga ja, yana jayayya da manzon Allah. Annabi ya ce kai kaza, ya ce zan yi fiye da haka, kai kaza. Kaga kenan ba wai asali niyyarsa ya saba wa manzon Allah ba ne. Shi yana ganin ai ya faɗa mana yana da ƙarfi, yana da kuzari, ai yaro ne, matashi ne, zai iya. Kaga ba wai niyyarsa ce saba wa Annabi Muhammad ba. Shi yana ganin kuzarin da yake da shi zai iya yin ibadar da ta fi ta Annabi. To wannan tawili ɗin shi yasa aka ce bai kafurta ba, amma ya yi kuskure. Ai kaga shi da kansa bai bar duniya ba sai da ya faɗa ya yi kuskure. Shi da kansa sai da ya yi nadama, har ma yana cewa yau da za a ba shi zaɓi a karɓe matansa da dukiyansa, a dawo mar da wannan damar da Annabi ya ba shi, ya ce wallahi da zai zaɓi shawaran Annabi ta farko. Kaga kenan ya yi nadama. To idan mutum ya tsara ma kansa ibada, yana ganin tsananta ibadan gashi ya saba sunnar Manzon Allah, amma ya yi ne ba dan kyamar sunnar Annabi ba, to har yanzu dai ya bar sunnar Manzon Allah, amma kuma bai kafurta ba. To inda yake da haɗari, idan mutum ya ga cewar abin da ya tsara ya fi na Annabi Muhammad. Duk mutumin da zai tsara wata ibada, kamar misali ƙiyamun layl, shi ba zai yi raka'a 11 ba, saboda haka zai riƙa yin raka'a 300, kuma a tunaninsa raka'a 300 nan da yake ya fi abin da Annabi ya tabbata a kai. To da zaran mutum ya ɗauki wannan fahimta, sai a canza ma'anan falaisa minni, laisa ala millati, don haka baya tafarki na. Shine Ibn Hajar ce li'anna i'tiqada zalika naw'un min al-kufri. Duk mutumin da yake kudurta zai yi wani aikin da ya fi na Annabi Muhammad, wannan mutumin ya zama kafiri, ba musulmi ba ne. So kaga akwai haɗari game da mutum ya yi wata ibadar da ta fi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi ya tabbatar mana da hikima. Wannan hikimar ta isa mai hankali ya gane. Da farko abin da Annabi ya ce musu, manzon Allah ya ce inni la'akhshakum lillah. Manzon Allah ya ce na fi ku tsoron Allah. Wannan kalmar idan mutum yana da hankali ta ishe shi ya gane cewar ka tsaya ma abin da Annabi ya tsaya masa shine mafi dacewa ga musulmi. Manzon Allah ya ce inni la'akshakum lillahi wa atqakum lahu, na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye Allah.
In ka dubi bayanin da Alqadi Iyad ya yi ma wannan hadisin a littafin Ashifa, yana cewa ana a'lamu bihi, abin da Alqadi Iyad ya ce, abin da annabi yake mana ishara shine na fi ku sanin Allah, wa bima huwa sanin Allah, na fi ku sanin abin da Allah ya fi so, na fi ku sanin abin da Allah ya fi so, wa akramu indahu. Falau kana mastalzumuhu min al-ifrad, da dai a ce tsananta ibada shine abin da Allah ya fi so, manzo Allah yana cewa da na fi ku tsananta ibada, shine ma'anar na fi ku sanin Allah. Kuma kar ku manta, wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka tsoron Allah. Sannan in ka dubi Alkur'ani, ai Allah ya tabbatar da abin da annabi ya faɗa a wurare da yawa. Misali, a Suratul Nur aya ta 54, Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, da za ku bi annabi Muhammad da kun samu shiriya. Kaga ashe Allah ya yarda da abin da annabi ya zaba ma ransa. Saboda haka inda za ka bi annabi, Allah ya tabbatar za ka zama shiryayye. A Suratul Ahzabi aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya tabbatar yana cewa haƙiƙa kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku game da halayen manzon Allah gaba ɗaya. Kaga da a ce banda sallah ko banda azumi da Allah ya ware, sai Allah ya ce fi rasulillahi uswatun hasana, sai aka ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, sai wanda ke fatar ya samu rabo akan aikinsa a lahira. Wannan shi ya nuna in ka saba ma sunnar Manzon Allah, kar ka yi tsammanin a lahira kana da lada. A Suratul Hashiri aya ta 7, Allah madaukake ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da annabi ya baku ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya ce ku bari to ku daina, in ji Allah. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Wannan shi ya nuna cewar in ka saba wa manzon Allah, ƙarshe mutum ya samu ukubar Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.